Ma'aikatar wasanni haɗin gwiwa da ma'aikatar ƙananan hukumomi da masarautu ta jihar Katsina za ta shirya gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na ƙananan hukumomi guda 34 da ke faɗin jihar Katsina, in ji kwamishina na ma'aikatar wasanni, walwala da jin daɗin al'umma, Honorable Sani Aliyu Ɗanlami. Kwamishinan ya faɗi haka ne a lokacin da ake bikin kammala gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na Masari Peace and Gala Unity Cup na Daura Emirate na shekarar 2021, wanda mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Katsina na ɓangaren wasanni, Honorable Abubakar Ali da sai ɗauki nauyin shiryawa. Da yammacin ranar Laraba 10 ga watan uku shekara ta 2021 aka buga wasan ƙarshe tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Star Rolling da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Musa Haro Boys, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Star Rolling ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Musa Haro Boys da ci 2-1. Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa guda 16 ne suka samu damar shiga wannan gasar cin kofin da aka kammala. Da yake gabatar da jawabinsa bayan kammala gasar, mataimaki na musamman na gwamnan jihar Katsina kan harkokin wasanni, Honorable Abubakar Adidas, ya gode wa gwamna akan irin goyon bayan da yake basu, musamman ta ɓangaren wasanni. Ya kuma gode ma dukkanin wanda suka halarci bikin rufe gasar.
A kamar yadda aka buƙata, a halin yanzu dai gashi cikin iko Allah yau mun gama wannan gasa ta wasa. A kamar yadda faɗa farko, wasan nan daga Daura Emirate ne ta haɗa shi, wasu matasa daga Daura Emirate a jagorancin Mama Ibrahim Zango. Ya kira ne gudunmawa ne, to in dai haka ne, a matsayin na sport zan ɗauki nauyin wasan baki ɗaya. Ni ma na kai magana ga wajen kwamishina, wanda ya amince cewa to in Allah da abai na ci gaba kuma matasa zai ɗauki nauyin wasan, duk abin da ya kamata a yi. Na faɗa mishi, kuma aka zo aka shirya wasan nan. An fara da kulab 16 a garin Zango. A cikin 16 aka zub da guda 12, wannan biyan suka zo final yau. Shi ne aka sa rana yau aka zo aka yi final tsakanin Musa Haro da kuma Star Rolling, wanda ganin idan kowa ne gashi Star Rolling ta samu nasara akan Musa Haro da ci 2-1.
Kwamishina na ma'aikatar wasanni ya ce gwamnatin jihar Katsina ta himmatu wajen taimakon matasan jihar Katsina da fannin wasanni, domin kuwa ta hanyar ne za a ƙara sada zumunci.
Ina son yi amfani da wannan dama in sanar da matasanmu 'yan goma na jihar Katsina cewa da izinin Allah nan ba da jimawa ba za a zo a shirya wasa na cin kofin mai girma gwamnan jihar Katsina na ƙananan hukumomi guda 34 da muke da su a wannan jiha da izinin Allah. A wannan wasa haɗin gwiwa ne da ma'aikatar wasanni da ma'aikatar ƙananan hukumomi da masarautu ta jihar Katsina. Da izinin Allah nan ba da jimawa ba za mu zo mu ɗora wannan kofin, kuma za a yi shi lafiya a gama lafiya. Ina so in yi amfani da wannan dama in ƙara sanar da al'umma matasa. A yau zuwan mu wannan ƙaramar hukuma ta Daura mai albarka, mun ga 'yan wasa wanda za a amfana da su a jihar Katsina amma Najeriya baki ɗaya. A wannan irin wasanni muna kira ga al'umma, ba sai waɗanda suke cikin gwamnati ba. Yanzu akwai irin su Alhaji Sani, akwai wasu mutane da dama irin wanda suke sa kofiffika. Wannan kofi da ake ɗorawa, amfanin shi shine mu ga yara waɗanda suke da hazaƙa a cikin wannan harkokin wasanni, su ma ta wannan hanyar zaka ga sun fita, wasu ana gwada su a wasu ƙasashe, wasu kuma su zo suna buga ma wannan jiha tamu ta Katsina.
Bikin rufe gasar ya samu halartar kwamishina na ma'aikatar ƙananan hukumomi da masarautu na jihar Katsina, Honorable Yawo Umar Kwajo-Kwajo, sai shugaban ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi na jihar Katsina, Alhaji Nasiru Wada, sai Alhaji Sani Abu Dauda, Alhaji Nasiru Asha da dai sauransu. Abdulrahman Kabirjani, Mobile Media Group.